Ayyuka ya ba da wa'adin kammala aikin Mararraba zuwa Keffi. Mata a jihar Sokoto na samun tagomashi domin inganta rayuwarsu. Hukumar Kiyaye Haɗɗura ta ƙasa ta sha alwashin rage afkuwan haɗɗura a hanyoyin wannan ƙasa. Mai kallon tashar NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarai, wadda ni Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Ministan Ayyuka David Umahi ya nuna rashin jin daɗinsa ga kamfanin China Harbour, kamfanin mai kula da aikin gyaran titin Mararraba zuwa Keffi, saboda rashin bin ƙa'idodin kwangila da kuma umarni da ma'aikatar ta sake bayarwa, lamarin da ya sa ya janyo cunkoso ga direbobi da sauran masu amfani da hanyar. Wakilinmu ya ba da rahoton cewa ministan kuma ya yi barazanar soke duk aikin idan kamfanin bai bi ƙa'idodin da aka saka ba.
Hanyar Mararraba zuwa Keffi an ba da kwangilan aikin hanyar ne mai hannu biyu a kan kuɗi naira biliyan 73. An kuma sanya wasu ƙa'idoji domin tabbatar da cewa an gudanar da ingantaccen aiki. Sai dai kuma ministan ayyuka David Umahi, a wata ziyara da ya kai domin duba yadda ake gudanar da aikin, ya bayyana rashin gamsuwa akan yadda ɗan kwangilan, wato China Harbour Engineering Company, ke gudanar da aikin ba tare da bin waɗannan ƙa'idoji da aka sanya ba. Ministan ya bayyana damuwa akan yadda jama'a masu ababen hawa ke fuskantar wahala a sakamakon rashin bin ƙa'idoji da ɗan kwangilan ke yi, a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar da isassun kuɗaɗe domin gudanar da aikin.
And put binder without putting wearing, is being flouted. And yet we do certificate of payment to contractors. So we are the problem. When you put binder without closing it with wearing to prevent water from penetrating.
Ministan ya buƙaci jami'an ma'aikatan ayyuka da su rinƙa sanya ido sosai akan yadda ɗan kwangilan ke gudanar da aikin shi domin ganin an kammala aikin a watan Nuwamba kamar yadda aka tsara.
We have taken off.
Ministan ya ce a ranar 15 ga watan Nuwamba zai sake komawa wurin domin duba aikin, wanda idan har ɗan kwangilan bai kammala ba zai karɓi aikin. A dangane da hanyar Nasarawa zuwa Toto har zuwa Abaji kuwa, ministan tare da rakiyar gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule da sauran masu ruwa da tsaki sun duba hanyar, inda ministan ya bayyana wasu ababa da ya kamata a bi domin ganin an gudanar da ingantaccen aiki. Gwamna Abdullahi Sule ya bayyana cewa umarnin shugaban ƙasa ne na samar da isassun kuɗaɗe domin gudanar da wannan aiki, a don haka ya buƙaci ɗan kwangilan da ya gudanar da aikin shi yadda ya kamata.
Directive from the president, therefore, you do not have any challenges with your payment. Please begin the work.
Ministan kuma ya buƙaci ɗan kwangila da ya hanzarta fara wannan aiki, a yayin da ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su sanya ido domin ganin hakan ya tabbata. Ƙarshen rahoton kenan.
A ƙoƙarin yaƙi da cutar amai da gudawa a jihar Sokoto, ministan ƙasa a ma'aikatan ayyuka Bello Muhammad Goronyo ya ba da gudunmawar magunguna na miliyoyin naira don tallafawa yaƙi da wannan cutar a ƙaramar hukumar Goronyo. Magungunan za a raba su ne ga gundumomi 11 na ƙaramar hukumar don kula da lafiyar waɗanda cutar ta shafa. Ga ci gaban wannan rahoton.
Wannan tallafin na ɗaya daga cikin yunƙurin da ministan ke yi na goyon bayan shirin lafiya a jihar Sokoto, kuma an ƙirƙiro shi ne domin rage wahalar da waɗanda cutar ta shafa ke sha. Babban Daraktan Asibitin Cututtuka Masu Yaɗuwa na Amanawa, Dr. Garba Muhammad ne ya miƙa magungunan a madadin ministan. Ya ce, wannan tallafin gaggawa ne domin yaƙi da ɓullar cutar amai da gudawa da aka samu a wasu al'ummomin ƙaramar hukumar Goronyo. Ya ƙara da bayani cewa wannan tallafin na nufin ƙarawa gwamnatin jihar Sokoto ƙarfi wajen daƙile yaɗuwar cutar. Shugaban ƙaramar hukumar Goronyo, ta hannun mataimakin daraktan lafiya, Yakubu Maiwake, ya bayyana cewa za a raba magungunan a dukkan gundumomi don tallafawa marasa lafiya da kuma hana yaɗuwar cutar. Ya yaba wa ministan kan wannan, inda ya ce magungunan za su taimaka sosai wajen tallafawa al'ummar da cutar ta shafa.
A wani yunƙuri na ci gaba da ƙarfafa shigar al'umma a matakin ƙasa da kuma faɗaɗa hanyoyin raya karkara, gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ya jagoranci manyan jami'an gwamnati da zaɓaɓɓun wakilai zuwa ƙaramar hukumar Kirikasamma domin gudanar da shirin tuntuɓar jama'a karo na 22 a kan ƙaddamar da manyan ayyukan raya ƙasa a yankin. Sani Labaran Salisu yana da ci gaban rahoton.
Kafin zuwa wajen babban taron, Gwamna Namadi ya gudanar da manyan abubuwa guda biyu: ƙaddamar da aikin gina hanyoyi mai tsawon kilomita 23.4 daga Tarabu zuwa Gafta da kuma buɗe aikin wutar lantarki da ya haɗa ƙauyuka tara da ke da wahalar isa gare su da babban layin wutar ƙasa. A cewar gwamnan, aikin hanyar da ya kai darajar Naira biliyan 17.28 yana ɗaya daga cikin hanyoyi na yankuna guda 12 daga cikin guda 48 da aka ƙaddamar a watan Satumbar 2024, wanda jimlar kuɗinsu ya kai Naira biliyan 150. Gwamna Namadi ya bayyana cewa hanyar Tarabu zuwa Gafta tana ratsa ƙauyuka masu nisa da ke da yawan manoma, kuma za ta sauƙaƙa jigilar amfanin gona, ta ƙarfafa haɗin kasuwanci tare da haɓaka tattalin arzikin yankin.
So the construction of this road has a multiplier effect on the economy of Jigawa State and Nigeria in general. We will continue to build roads across the corner of Jigawa State to ensure that we provide access to our people, especially the farmers.
Wannan hanya kowa ya ga yadda take da damana, kwata-kwata hanyar nan ba ta biyuwa saboda ainihin yanayin ainihin aikin da yadda yake ciki. Saboda haka ruwa ne yake zuwa yake malale gaba ɗaya wannan hanya. Saboda haka da damana hanya kwata-kwata ba ta biyuwa. Saboda haka wannan hanya tana ɗaya da cikin wanda take cikin wanda take ci mana tuwo a ƙwarya, kuma na tabbata tana ciwo tuwo a ƙwarya a su ma mutanen da suke wannan ɓangare. Saboda haka mai girma gwamna, saboda ainihin mutanen da suke wannan ɓangare suka kawo mana kuka a gainin mai girma gwamna, tana ɗaya daga cikin a wannan shekara muka sa a cikinta aka ce ya kamata wannan hanya a yi ta.
A wajen buɗe aikin wutar lantarki, gwamnan ya jaddada cewa haɗa ƙauyuka da babban layin wutar ƙasa wata muhimmiyar nasara ce a cikin ƙudurin gwamnatin tasa na inganta rayuwar mazauna karkara ta hanyar samar musu da wuta da kuma muhimman kayayyakin more rayuwa. Babban abin da ya ɗauki hankali a wajen shirin shi ne gabatar da kundin buƙatun al'ummomi na musamman da shugabannin gargajiya da na al'umma suka miƙa wa gwamnati domin dubawa da aiwatarwa a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Matan shugaban hukumar kwastam ta ƙasa kuma shugabar ƙungiyar matan ma'aikatan kwastam KOWA tare da uwargidan gwamnan jihar Sokoto, Fatima Ahmad Aliyu, sun sake jaddada aniyarsu na tallafawa mata da inganta lafiyar iyali. Sun bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da shirin ƙarfafa mata wayar da kan rigakafi cutar sanƙarau da rubella da aka gudanar a Sokoto. Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban wannan rahoton.
An ƙaddamar da wannan kamfe na ƙasa baki ɗaya domin inganta rayuwa mai tsafta da ingantacciyar lafiya. Ƙungiyar matan ma'aikatan kwastam ta ƙasa, wato kowace, ke jagorantar wannan shiri wanda ya haɗa da gwajin lafiya kyauta da kuma tallafi ga marasa galihu. Shirin tallafin ya mayar da hankali ne wajen taimakon zawara da marayu da mata masu rauni a cikin al'umma. Haka kuma ana wayar da kai kan rigakafin cutar ƙyanda da makamanciyarta da kuma gudanar da duba lafiyar jama'a gaba ɗaya.
Mun matuƙar farin ciki ga wannan tallafin da aka ba mu. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai da wannan tallafin da suka ba da, kuma muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa su saboda su ƙara taimaka ma sauran al'umma.
Mune musu fata da su yi kwaikwayo da suwa kuma su tuna da marayu su tallafa musu.
Ziyarar da shugabar KOWA ta ƙasa, wato Kikelomo Adeniyi, ta kawo a jihar Sokoto tana cikin shirye-shiryen ƙungiyar matan hafsoshin na kwastam, wato na Green Border Sustainability Initiative, wanda yunkuri ne na ƙarfafa tsabtar muhalli, koyon sana'o'in da ba sa gurɓata muhalli da kuma ingantaccen tsarin rayuwa ga mata da iyalai a faɗin ƙasar.
The Almighty Allah continue to.
Yayin ƙaddamar da shirin, Kikelomo Adeniyi ta bayyana cewa wannan aikin na musamman ya samo asali ne daga hangen nesan uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu, kuma zai shafi rayuwar jama'a a dukkan yankuna na ƙasar.
Mun san ba za mu iya yin komi ba, amma wannan ɗan kaɗaitaccen aikin shine muka ga kawai bari mu yi mu tallafa ma mutane na cikin jihar Sokoto.
Uwar gidan gwamnan jihar Sokoto Fatima Ahmad Aliyu ta yaba ƙoƙarin ƙungiyar KOWA wajen ci gaban al'umma, tana mai cewa ayyukansu sun yi daidai da manufar gwamnatin jihar Sokoto na inganta walwala da jin daɗin jama'a. Wasu masu jawabai, ciki har da kwamishinar kula da mata da harkokin yara da kuma kwantarola na kwastam na yankin Sokoto da Zamfara da sauransu, sun yaba wa ƙoƙarin KOWA da uwar gidan shugaban ƙasa da kuma gwamnatin jihar Sokoto a wannan haujin. Shugabar ta KOWA ta kuma kai ziyara a asibitin ƙwararru domin duba aikin gyaran wani gini da aka kammala. Tun da farko, uwar gidan Kwantarola Janar ta ƙasa ta kwastam ta kai ziyarar ban girma ga uwar gidan gwamnan jihar Sokoto a fadar gwamnati, inda suka yi musayar kyaututtuka a matsayin nuna haɗin kai wajen gudanar da ayyukan jin ƙai. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A daidai wannan lokacin za mu tafi hutun rabin lokaci don mu ɗauki waɗannan saƙonnin. In mun dawo labarun namu za mu ɗora a kan inda muka tsaya.
Mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a turke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Barkanmu da dawowa ga labaran namu, za mu ɗora inda muka tsaya. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Katsina ta ƙara ƙaimi wajen haɗin gwiwa da mutane da ƙungiyoyi domin tabbatar da tsaron hanya da bin ƙa'idojin zirga-zirga. Kwamandan sashen hukumar na Katsina, Maxwell Leda, ne ya bayyana haka yayin bikin ƙaddamar da Kwata Guard da aka gudanar a sashen Daura.
Hukumar Kiyaye Haɗura ta ƙasa na da alhakin ganin ta tabbatar da masu amfani da hanya na bin ƙa'idoji da dokokin hanya. Ɗaiɗaikun mutane na da muhimmiyar gudunmawar bayarwa a ƙoƙarin hukumar na kiyaye haɗura na kawo tsafta a wajen amfani da hanyoyi. Kwamandan hukumar na shiyyar Katsina ya yaba da ƙoƙarin shugaban hukumar na shiyyar Daura a ƙoƙarinsa na kyautata mu'amala tsakaninsa da al'umma, wanda hakan ce ta haifar da nasarar ƙaddamar da wannan aiki.
We are today formally commissioning this newly constructed Quarter Guard.
Kwamandan ya yi kira ga masu amfani da hanya da su ƙara kula da dokoki da ƙa'idoji na tuƙi don kaucewa afkuwar haɗura.
Direbobi abokanenmu na aiki, kamar yadda kullum muke faɗi, a kiyaye dokoki na hanya. Domin kiyaye dokoki na hanya shine lafiyarmu akan hanya, musamman yanzu da aka shigo wa'annan watanni da muke kira Ember month, wanda jirga-jirga kan hanyoyi karuwa yake ta yi. So muna faɗakar da su, kowane mutum direba ya tabbatar ya kware, akwai abubuwan da ake buƙata domin a samu lafiya akan hanyoyinmu.
Sarki ya ce a jinjinawa wannan ƙoƙari da aka yi na gina wannan quarter guard.
Saboda wani muhimmin al'amari ne, kuma ya ce a gode ma waɗanda duk suka sa hannu wajen wannan ƙoƙari na wannan yini na Quarter Guard.
A taron an karrama wasu fitattun mutane da suke da tallafawa hukumar a kowane lokaci da nufin ƙarfafa musu gwiwa. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya (ASUU) reshen Jami'ar Ahmadu Bello Zaria ta shiga cikin yajin aikin gargaɗi na makonni 2 tare da sauran rassan ƙungiyar a faɗin ƙasar, saboda zargin rashin cika alƙawari da gwamnatin tarayya da ta yi musu. Sagir Muhammad Auwal ya ba da rahoton cewa ƙungiyar ta umarci dukkan malamai masu koyarwa a jami'ar da su bi umarnin shiga yajin aiki.
Koyo da koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya sami targazo a daidai lokacin da ƙungiyar malaman jami'o'i na ƙasa ta fara yajin aikin makonni 2, a inda take bayyana halin ko-in-kula da aka yi wa jami'o'i da kuma rashin biyan su haƙƙoƙinsu. A lokacin da yake zantawa da labaran NTA bayan taron ƙungiyar, shugaban ƙungiyar a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Farfesa Haruna Jibril, ya bayyana rashin biyan su albashi na watanni 3.5, ci gaba da baiwa jami'o'in gwamnati kuɗaɗe, kammala tattaunawa a tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ta ASUU kan alkawarin da ta ɗauka da sauran haƙƙoƙinsu.
Akwai maganan kuma ƙarin albashi da aka taɓa yi a kashi 25 kuma 35, wanda sun ce za su ba mu arrears ɗin tuntuni, amma har yanzu ba su ba da ba. Da sauran abubuwa dai.
Waɗansu ɗaliban sun roƙi gwamnatin tarayya da ƙungiyar ta ASUU da su samu matsaya domin ci gaban harkar ilimi a ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya wannan yajin aikin zai shafe ni saboda akwai sauran activities ɗin da student har yanzu ba mu gama ba. Irin kamar akwai masu yin project, akwai waɗanda har yanzu ba su fara ma exam ba. So kuma in aka tafi yajin aiki irin wannan zai affecting student saboda kowa ya riga ya yi plan ɗin cewa nan da sati 2 ko 3 ya riga ya bar makaranta. Iyaye ma sun sa ran cewa yaran su za su dawo. So kuma yanzu an je wani strike na sati 2, wannan abun ina ga zai affecting ɗin student sosai ba kaɗan ba.
Gaskiya a matsayinmu na ɗalibai, wannan yajin aiki ba za mu taɓa jin daɗin shi ba gaskiya. Saboda abin da ke wakana a yanzu, an zo end of the sections, sannan kuma sabon session za a fara yanzu. Kazalika zaman mu a gida ba ƙaramin ƙalubale ba ne a wajen mu student haka da sauransu. Zai kasance za a ƙara mana wasu lokuta daban wanda ba su a cikin ajandan mu na karatu haka da sauransu.
Labarun NTA ya lura da cewa dukkan ɗakunan da ake ɗaukan darussa suna garƙame, sannan ba ɗalibai da yawa a makarantar. Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
Ƙungiyar Dattawan Matasan Arewa ta bayyana cewa ba za ta goyi bayan shirya duk wata zanga-zanga ba a wannan ƙasa, a maimakon haka ta buƙaci al'ummar Najeriya da su ci gaba da ba da goyon baya ga gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ci gaba da samar da ayyukan ci gaba. Shugaban ƙungiyar Murtala Garba ya bayyana haka a wani taron manema labarai a nan Abuja. Ga ci gaban wannan rahoton.
Da yake ganawa da manema labarai a babban birnin tarayya Abuja, shugaban ƙungiyar dattawan matasan arewacin Najeriya Murtala Garba Gamji ya bayyana cewa sun samu sahihin rahoto a dangane da wani shiri da wasu suke yi, musamman ma bargurbin 'yan siyasa na shirya zanga-zanga a Abuja, a abin da suka bayyana wajen ganin an saki Nnamdi Kanu. A bisa hakan ne shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa ƙungiyar tasu da kuma sauran ƙungiyoyi na arewacin Najeriya ba sa goyon bayan wannan zanga-zanga da bargurbin 'yan siyasa kamar su Sowore suke ƙoƙarin shiryawa a wannan ƙasa.
Ba za ta yiwu ba. Abu ma na ban tausayi a kansu duka za mu nuna musu. Mu ne 'yan street. Ranan da suke sa wannan taron, a ranan muna da taro na kwana 3, 20 ga wannan wata, 21 da 23. Za mu fito mutane matasa masu ilimi na tsatsu, uniform, Peace Corps, Boys Brigade na Fitiyanu Nasarar Islam da Jama'atu JIBWIS da kuma Red Cross, kowanne iri dai za mu fito ranar da mai sunan su Civilian JTF, za mu fito 63,000, za mu yi tattaki a garin nan, mu gode ma shugaban ƙasa, mu kira shi aiki da yake ma arewa ya ci gaba, matsaloli da yake cikin arewa su yi ƙoƙari su magance mana halin da muke ciki a arewa.
Bayyana cewa ƙungiyar nasu na la'akari da irin zanga-zangar da aka shirya a baya, wanda ta haifar da koma baya musamman a arewacin Najeriya, duba da asara da aka yi ta dukiya mai ɗimbin yawa. A don haka ba za su sake yadda da irin wannan zanga-zanga ba.
Abin ya ishe mu, ba za zuwa yi amfani da mu, sun yi amfani da yan back government sun sa makiyanmu sun kokona mana garin Kano da Jos da Kaduna, yanzu kuma suna so su dawo su yi wani abu, ba za su yi ba. Su bar dattijon nan ya tashi da jirgin ya soka da jirgin, amma ba zai yi duk mutum mai hankali kana cikin jirgi wani barawo ya zo ya taba pilot naka da ku crashing, ba za mu yadda ba.
Ya buƙaci matasa da kuma dukkan al'ummar Najeriya su ci gaba da ba da goyon baya ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ta ci gaba da samar da ayyukan ci gaba da kuma ɗorewar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a jihar Kano ta gudanar da taron bankwana domin girmama marigayiya sakatariyar gudanarwa Hauwa Aliyu Kangiwa, wadda ta rasu a ƙarshen mako. Aminu Umar ya ba da rahoton cewa kwamishinan zaɓe na jihar Abdul Zango ya kuma sanar da buɗe littafin ta'aziyya a ofishin hukumar.
Taro da shugabanni da ma'aikatan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa suka gudanar a nan Kano. Wannan karon ba kan abin da ya shafi zaɓe ba, sai dai wani lokaci ne na jimami da karrama wata abokiyar aiki da suka rasa.
Allah ka yafe mata dukkan zunubanta, ko kuma Allah ka ba mu haƙurin jurewa dukkanin abin da yake tsakaninmu. Ubangiji Allah ka yi mana rahama.
Marigayiya Hauwa Aliyu Kangiwa, wadda ta rasu a ranar Asabar, ta kasance abin tunawa kamar yadda kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Abdul Zango ya bayyana, inda ya bayyana ta a matsayin mace mai tawali'u, jajircewa da ƙwazo, wadda ta gudanar da aiki cikin ƙwarewa da riƙon amana.
Ga hazaƙa wurin aikinta da tsare gaskiya da kuma yadda take a zumunci da jama'a da yadda take koya ma wanda suke aiki ƙarƙashinta. To duk wasu abubuwa ne wanda masu mahimmanci kuma abubuwa ne da za a yi koyi.
Kuma mace ce mai tsoron Allah, saboda duk abin da za ka yi za ka ga tana yin shine tana addu'a ko da yaushe za ta yi addu'a. An kuka yi magana za ta yi Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan mahaifa.
Hauwa Kangiwa, wadda lauya ce, an turo ta daga Sokoto zuwa Kano, inda ta yi aiki na tsawon watanni 3 kacal, ɗan ƙanƙanin lokaci da ke da gagarumin tasiri ga abokan aikinta. Aminu Umar a labaran NTA.
Yanzu kuma sai labarun wasanni tare da wakilinmu na wasanni.
Fiye da 'yan wasa maza da mata 500 ne suka shiga gasar marathon ta Abuja, wacce ta ƙunshi tazarar gudu na kilomita 10 da 21 domin tunawa da Ranar 'Yan Mata ta Duniya da kuma wayar da kai kan ilimin 'yan mata, lafiya da nishaɗi. Gasar ta fara ne daga cibiyar Mona Lisa Sport, inda 'yan gudun suka bi manyan hanyoyi na cikin birnin Abuja kafin su dawo wurin da aka fara. A rukunin maza na gudun kilomita 21, Adetiba Biyobin ya zama zakara bayan kammala tazarar cikin awa 1 mintuna 16 da sakan 11, sai Adam Suleiman wanda ya zo na biyu bayan kammala cikin awa 1 mintuna 21 da saƙon 36, yayin da Anes Eberechukwu ya kare a matsayi na uku da awa 1 minti 22 da saƙon 57. A rukunin mata kuwa, Churu Manya Esther ta lashe gasar bayan kammalawa cikin awa 1 da minti 31 da saƙon 11, ta doke Jacinta Elias wacce ta kare da awa 1 da minti 38 da saƙon 42. Sai kuma Emilia Ali wacce ita ma ta kammala cikin awa 1 Minti 38 da saƙon 42 ta zo na uku. A gasan kilomita 10 kuwa, An Chafun ne ya fi kowa a rukunin maza, sai Steven Dudu da Karim Ohida da suka biyo baya a matsayin na biyu da na uku. A rukunin mata, Mausi Salko ce ta lashe gasar, yayin da Josephine Nwegu da Lila Perez suka zo na biyu da na uku. Masu shirya gasar sun bayyana cewa manufar marathon ɗin har ma don ƙarfafa jama'a su shiga harkar wasanni da kuma inganta lafiyar al'umma. An bai waɗanda suka yi nasara a kowane rukuni kyautar kuɗi don girmama ƙoƙarinsu.
Sai kuma labarun ƙasashen ƙetare wadda zan haɗa ku da wakilinmu Ahmad Umar Kudan. Ahmad Umar Kudan, idan ka shirya, gare.
Madalla Mustapha Mai Darasu, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka fara komawa birnin Gaza bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'ila. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Dubbannin Falasɗinawa ne dai a halin yanzu suke komawa birnin Gaza biyo bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'ila. Wannan yarjejeniya dai an cin mata ne biyo bayan shiga tsakani da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, wanda ya samar da wasu tasawira na kawo ƙarshen yaƙi da ya daɗe a birnin na Gaza. Tasawirar dai na ƙoƙarin ganin an anshe makamai daga hannun 'yan ƙungiyar Hamas, yayin da kuma ita ƙasar Isra'ila za ta sanya dakarunta daga birnin na Gaza domin ci gaba da samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Ana gudanar da wani taro na samar da ƙungiyar jakadu a Afirka. Taron na gudana a Lusaka, babban birnin ƙasar Zambia. Wakilin ya ba da rahoton cewa tsaffi da kuma jakadu masu gudanar da aiki a halin yanzu sun halarci taron. Taron ya yi kira da samar da haɗin kai a tsakanin ƙasashen Afirka domin samar da hulɗar diflomasiyya mai ɗorewa. A yan taron kuma an bayyana buƙatar ganin an samar da zaman lafiya ta hanyar cikakken amfani da al'umma da ke nahiyar Afirka domin tsara tasawirar ci gaba. Ƙungiyar dai ana sa ran za ta zama wata muhimmiya wajen tabbatar da inganta kasuwanci da zuba jari a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Mustapha, ci gaba daga nan.
Madalla Ahmad Umar Kudan da labarun ƙasashen ƙetare, sai kuma hasashen yanayi na Laraba 15 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Madalla, da hasashen yanayi muka kawo muku ƙarshen cikakkun labaran wadda ne Mustapha Mai Darasu na gabatar nake cewa huta lafiya.